بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu girma na wace masu kallon wannan tasha, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da
Barka dai Malam Abdullahi.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shiri ɗin kamar yadda aka saba, wanda wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa ta ɗauki nauyin gabatar muku. Muna fatan za ku kasance tare da mu insha Allah. To malam, za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da cikin shiri ɗin kai tsaye insha Allah.
To babu laifi.
Akarmakalla, kun ɗauko bahasi ko kuma tasalsul na bahasi tun daga muƙaddima zuwa shimfiɗa kan zuwa abin da ya shafi hadisai wanda suka yi kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa akan yin azumi ko kuma rashin wanda bai yi ba ko kuma fadala masu dangane da abin da shi ya shafi wannan wata ɗin.
Na'am.
To abu na gaba wanda kuke magana a kansa shine kun ɗauko bahasi abin da ya shafi shi azumi ɗin nan da kuma hukunce-hukuncensa. To zan so insha Allah ku ci gaba cikin shiri ɗin kenan kai tsaye insha Allah.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, Malam Abdullahi, yanzu mun zo kan gabar da muke so mai magana ne akan abin da ya shafi wato niyya ta azumi. Akwai hadisi sananne wanda muna ce masa annabawi. Hadisi sananne wanda ake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati.
Kenan wancan bayani akan hukunce-hukuncen Na'am.
To cewa mu akwai magana guda biyu ce, akwai ayyuka na ibada. Abin da ake nufi da ayyuka na ibada shine akwai ayyukan da aka sharɗanta cewa idan za ka yi su sai ka yi su da nufin kana neman kusanci da Allah, sai ka yi su da ikhlasi, sai ka yi su da nufin cewa yanzu ba riya kake ba, sai ka yi su da nufin cewa yanzu ka yi nufin kusanci da Allah, shi sa ka yi waɗannan ayyuka.
To Wato neman yarda Allah.
Yau wato waɗannan ayyuka su ake ce musu al'amalul ibadiyya, al'ibadat.
To na'am.
Ma'ana a cikin fiƙihu ana kasa babukan fiƙihu zuwa kashi-kashi. Daga ciki akwai al'ibadat, akwai kuma ghairul ibadat in sahhat ta'bir.
To To
Ghairul ibadat ɗin nan wasu sukan kasa a ce al'ibadat da kuma al-mu'amalat.
To na'am.
Akwai kuma wasu zaka ga cewa a'a, ghairul ibadat ɗin nan suna da kashe-kashe an kawo. To ba wannan kashe-kashen za mu shiga ba. Amma dai ayyukan da suke sunansu ibada. Menene ibada? Kamar sallah ko kamar azumi, kamar hajji, kamar zakka, kamar khumusi, kamar sadaka.
Na'am, ga ta wannan.
Ko ga sunan ayyuka daban-daban waɗanda suke sunansu ibada.
Na'am.
To waɗannan ayyuka idan za ka yi su, to za ka yi su ne ka ƙudirce cewa za ka yi wannan aikin saboda Allah, kuma ba dan riya ba, ba don wani ya gani ya ce ka burge shi ba, ba don wani ya gani ya ce a masha Allah wannan akwai ibada ba, ba don wani ya gani ya ce kai wane ɗin nan ya fi mu iya ibada ba. A'a, ka yi wannan aikin ne kawai saboda Allah, ƙurbatan ilallah, domin wannan aikin ya zama maka sila ta samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Na'am.
Don haka kawai za ka yi wannan aikin.
Mhm.
Ko
Wani can daban ba za ka shigo da shi cikin wannan abu.
yawwa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina.
To, na'am.
Ba umarce su ba sai dan su bauta wa Allah. Mukhlisina suna masu ikhlasi. Wato ikhlasi shine wannan aikin da kai ka karkaɗe ranka da zuciyarka da tunaninka da komai cewa ba dan wani abu kai ba wani Allah, duk wani abu wani Allah ba dan shi kai aikin nan ba,
To wace da wace niyya ka yi kenan?
kawai saboda Allah kai wannan aikin, shine ikhlasi.
Allahu akbar. Na'am. Ahsant. Mhm.
Akasinsa shine riya.
To.
Tambaya, a bisa wannan magana kenan ana nufin da mutum zai zo ya yi aikin nan saboda zai zo ya ɗau azumi.
Mhm. To.
Me yasa ya ɗau azumi? Kawai shi tsakaninsa da Allah baya so ya ɗau azumin nan, baya son ya azumin nan.
Cikin zuciyarsa. Ya Allah. To.
Amma saboda yanzu a cikin gari idan aka gan shi baya azumin nan za a ringa cewa a wane baya azumi, ko kuma yana tare da mutane in aka gan shi baya azumi za a ce wane baya azumi.
Eh.
To don haka dan kada a ce baya azumi bari ya azumin tare da mutane.
Allah ya shiga sahu.
Sai ya wayi gari an wuni da shi tun ketowa alfijir ba a ga ya ci ba, ba a ga ya sha ba, bai aikata duk abin da ke karya azumi ba.
Na'am. Mhm. To. Ya Allah.
Amma shi fa a zuciyarsa ba fa dan Allah ya ba, ya yi ne kawai saboda ya kare mutuncinsa.
Inna. Wato yana ganin takura ce aka mishi. Mhm.
In aka gan shi baya azumin za a yi masa cece kuce.
Eh, ya zama gande ke.
To shi kenan wannan azumin nasa yana da matsala kenan, domin bai yi dan Allah ba.
Inna.
Ya yi dan riya. Saboda haka bi mujibi hadha shart sawmuhu batil, azumin sa ɓatacce ne.
Ah. Ya Allah. Inna. Wato duk wannan fada'il da aka faɗi na azumi ba zai same shi ba kenan.
Yawwa, to shine sai aka ce yushtaratu fi sihhati sawmi an-niyyatu ala wajhi al-qurba ka ghairihi min al-ibadat.
Mhm. To. Mhm.
Sharaɗi ne azumi idan mutum zai yi shi ya zama yayi niyya. Niyyan nan me ake nufi da ita shine ala wajhil qurba, shine ma'ana wannan azumin ina yin sa ne kawai dan na samu kusanci da Allah, baya haka ba wani abu a ciki.
Na'am, eh. Allahu akbar.
Wannan azumin ina yin sa ne qurbatan ilallahi, don neman kusanci da Allah, bayan haka babu wani abu a tare da kai.
Ya Allah.
Wannan azumin ina yin sa ne ya zaman cewa umarni ne Allah ya bani in azumi, to na aikata umarninsa na cewa ne azumi dan na samu kusanci da Allah.
Mhm.
Da wannan niyyar ce kawai idan kai wannan azumin naka yayi.
Allahu akbar.
Shi sa aka ce wala yakfi mujarradul imsaki anil muftirati sawa'un kana ikhtiyaran aw an ajzin an at-tanawuli aw liwujudi as-sarif an-nafsani anha ma lam yaqtarin bin niyya.
Na'am. To.
Dan haka kawai mutum ya kame ya ƙi cin abinci, amma ba yayi niyya qurbatan ila Allah ba ne, a wani abu ne ya hana shi cin abinci.
Mhm. To.
Kamar me?
Ya Allah.
Kamar ko dai hakan nan ya ga dama, kawai ya ga dama ba zai ci abincin ba, ba ma ya jin tsoron kowa ya masa magana, amma shi fa a ransa bai ɗauka wai azumi yake dan Allah ba.
Mhm. To. Ya kama baki.
Ya kame bakinsa bai ci ba, bai sha ba, bai aikata wani abu da ke karya azumi ba.
Mhm.
To wannan ba shi da azumi ba, abin da ya ba sunansa azumi ba, abin da ya kawai sunansa ya ƙi ci ya ƙi sha.
Wato ko da ya tafi akan mai tsawon wuni bai eh.
Yawwa, amma shi a ransa bai ji cewa fa yanzu azumi yake yi lillahi ba, qurbatan ilallahi ba.
Na'am.
A'a, kawai dai ya ƙi ci ya ƙi sha, hakan nan ba wata matsala.
Ya.
Ko kuma a'a, ai akwai abin da ya hana shi ya ci ya sha ɗin.
Na'am. To.
Menene?
Mhm.
Kamar ba zai iya cin abincin ba ne, ko ba zai iya cin abincin ba ne, so dai ba shi da abincin da zai ci, wa illa da ya samu abincin da ya ci kayansa.
Mhm. To. Ko bai samu ba kuma. Da wato. A'a.
To amma sun da bai samu abincin ba kuma, amma a zuciyarsa bai kuma nufin cewa to yanzu tun da ban samu abinci ba, to in karkatar da zuciyata mana ta yi azumi ƙurbatan ilallahi. A bai ɗauka ba, yana tsammanin kai da zai samu abincin nan ci zai.
Na'am. Mm-mm.
To kaga wannan ba azumi yake ba. Ko kuma mutuƙar mutum ba niyya a ransa bai ɗauka cewa wannan azumi zai kame daga barin ci da sha da duk wani abu da yake hana ko yake karya azumi, bai nufin ya yi haka ne don ya samu kusanci da Allah ba, na sauke nauyin azumi da Allah ya ɗora masa, in dai ba don wannan niyyar ya ba, To shikenan azumin sa bai ba, ba za a rubuta masa azumi ba, kuma ba azumi yayi ba.
Ko kuma ta yi gaban mutane ne bai cin abinci.
Wannan kuma ai ba ai kuma wannan gaban mutane in ya shiga ɗaki ya ci abincinsa, ai kaga yanzu muna maganar cewa wanda ya kame ɗin bai ci ba, bai sha ba, bai aikata duk wani abu da ke karya azumi ba tun kafin ketowa alfijir har rana har magariba ta yi.
Ta yi in ya shiga wani lungu. Ya Allah. Wato zahiran wa baɗinan kenan.
Ko bai aikata ba. Amma me yasa bai haka ba? Ko dai kawai ganin dama yayi, ra'ayinsa ne. Ɗan birni ne shi, in ya ga dama sai ya wuni bai ci ba.
Gafarta malam.
Ba kuma da niyyar azumi ba.
To.
Ba shi da shi.
Ya Allah.
Rashi yasa bai samu ya ci ba.
Eh.
A'a, larura ce yake da ita, yana da rashin lafiyar da in ya ci abincin ma zai ba shi matsala. Da haka sai ya ƙi cin abincin, amma ba da nufin azumi ba. To aka ce matuƙar ka kame wai ka ƙi ci ka ƙi sha, amma ba tare da ka yi nufin yin azumin nan dan aikata abin da Allah ya umarce ka ba, da nufin samun kusanci ga Allah, to wannan azumi ba za a rubuta shi a matsayin azumi ba.
Eh. Gani.
Kawai dai sunanka baka ci ba baka sha ba, sunanka baka aikata wani abu ba wanda ka kame ka aikata, amma ba sunansa azumi ba. To amma akwai mas'ala tana shigowa nan.
Na'am.
Mas'alar da ta shigo, akwai mas'aloli guda biyu da ya kamata a tattauna su.
To. To na'am malam.
Wannan mas'ala ta farko shine tambaya, ita wai niyya min al-a'mal al-ikhtariyya, ikhtariyya ce ko kuma menene ba ikhtariyya ba ce, aw ghairi ikhtariya?
To na'am.
Ma'ana dole ne sai ka bayyana,
To.
ka zo ka ce, ko kuma kafin wannan magana cewa wannan saɓani ne cewa niyya ba a talaffuz. Ma'ana ba zan zo in ce na yi niyyar yin azumin watan Ramadana farilla,
30 ko 30 ba ɗaya.
nawaitu siyama shahari Ramadana fardan 30 99 yawman aw 30 yawman.
Gafarta malam. To. To. Aw tis'a.
Aka ce akwai sharaɗin wannan, suka ce a'a.
Na.
A fiƙihu na makaranta ta Ahlul Baiti yin lafazi ba mashru' ba ne.
To.
Me ba mashru' ba ne? Ba a shar'anta cewa ka yi niyya da irin wannan ma'ana ba.
Na'am.
Da haka ne suke cewa ita anniyatu min a'malil jawanih la min a'malil jawarih.
To gafarta malam.
Aiki ne na zuciya, ba aiki ne na gabbai ba. Ita niyya ɗin nan abu ne wanda yake a cikin zuciya.
A cikin su.
Da haka a cikin zuciya ake yin niyya, ba a lafazi ake yin niyya ba.
To. Na'am.
Wannan niyyar ta cikin zuciya ma dama tana nan, to azumi ya inganta. Ko da kuwa mutum ya yi lafazi da baki, matuƙar waccan niyyar ta zuciya babu ita, babu azumi.
To.
Misali, da mutum zai zo gaban mutane a gan shi kafin alfijir, ya ɗau ruwa zai kwankwaɗa ko ya ɗau loma zai ci, ya ce na waito siyama shahari ramadana farzan 90 yawman, 29 yawman au 30 yawman, misali fa.
Eh. Eh.
Da zai zo ya faɗi haka, amma kuma a zuciyarsa ba haka yake nufi ba, kawai dan a gan shi ne a ce ai, dan a gan shi a ce ah masha Allah, ka gan shi nan azumi zai yi, ai da muna tsammanin ba mutumin arziki ba ne, ashe mutumin arziki ne, gashi niyyar azumi yake.
Ya shiga sau. Gafarta malam. Ya sami abin da yake.
Amma a zuciyarsa dan iyakar abin da yake buƙata kenan, ba azumin yake nufin zai ba.
Inna lillahi.
Niyya ta yi a nan? Wannan lafazin da ya ba shi da wani amfani.
Bata yi. To.
Wannan faɗar da ya karanta wannan niyyar ba ta da wani amfani. Wannan abin da ke cikin zuciyarsa shine niyya ɗin.
Shi ne. To.
Don haka ita niyya ba ta daga cikin ayyuka na menene, na niyya, na gabbai, suna daga cikin ayyuka ne na menene, na zuciya, wanda zuciya ce idan ta yi wannan niyyar sai abin ya tabbata azumi.
To.
Idan kuma ta yi niyyar ba azumi take ba, to ko da a baki mutum ya furta, to ba sunan abin da yake yi azumi ba.
To.
Wannan shine ake nufin ayyukan ibada.
To.
Amma akwai ayyuka da suke so kuma ba a sharɗanta a niyya ba.
Akramakallah.
Misali, aure ai addini ne. Kuma wannan istilahi na cewa ibada da wani ibada ba ana nufin cewa shi kuma yana wajen addini ba.
Misali aure. Aure addini ne ko ba addini ba ne?
Addini.
Addini ne, amma aure ba mustalah ba ne irin wannan da fuqaha'u suka bashi cewa ayyuka ne wanda suke sunansu ibadat, kamar sallah, azumi, wanda idan za ka ƙulla shi sai ka niyya qurbatan ila Allah.
Eh.
Sai aka ce na'am, da a ce za ka zo ka ɗaura aure, a zuciyarka ba qurbatan ila Allah ka yi auren nan ba, kawai ka ɗaura auren ne don a matsayinka kana da buƙatar kai aure, ka yi aure.
Mhm. Mhm.
Aka ɗaura aure, ta ce zawwajtuka nafsi, ko ba haka ba, ko ankahtuka nafsi alal maharil ma'lum ko alal maharil ma'lum.
Mhm. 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 Na'am malam. Mhm.
Misali ta faɗa haka, aure da'imi.
Mhm.
Ta zo ta karanta, ya ce mata ƙabiltu.
To siga. Mhm.
Da ya ce ƙabiltu ɗin nan, shi ba bai ƙudirce ƙurbatan ilallah ba.
Amin. To.
Sai aka ce kawai shi ya yi aurensa ne da wani nufi, da nufin ma a gan shi yana da auren. Abokaina duk sun yi aure, ni ana gani na kaman ba ni da aure, ana ƙoƙarin a ce min gwauro kaza kaza, to shi kenan a gani gashi na yi auren nima.
Mhm. Gafarta malam. To ya shiga shi ma layi.
Ko ana ganin ba ni da kuɗin yin auren, to gashi na yi, an ga ina da kuɗin.
Mhm.
Ko ba haka ba ne?
A aikace eh na'am.
Eh, a saɓanin sallah, da za ka zo ka yi sallah ɗin don a gani ɗin, ana ganin kaman ba na sallah, to bari ku gani, kaman ban iya sallah, to bari ku gani, ko irin da wannan manufa.
Mhm. Ta ya shiga sahun gaba.
Kaga wannan sai a ce ba ta yi ba.
Gafarta malam. Eh.
Amma shi aure, dan ka zo ka yi shi ɗin, eh ka yi shi ɗin ne, addini ne yin aure, amma mustalahin aure baya daga cikin waɗannan ayyuka na ibada wanda lokacin da zaka ƙulla sigan nan sai ka ƙudirce ƙurbatan ilallah kake ɗaura auren nan.
Mm. Na'am.
Ko da dan ka burge abokanka ne kai, ko da dan ka burge kai ma kana da ikon da zaka yi auren ne, ko dan a gane, ko da kana da ikon ka nuna kai ma fa namiji ne kana da farin jini, ko ma dan ka nuna cewa a kai ma yanzu zaka iya haɗa family ne, ko ma me ƙudurinka.
Mhm. Eh, duk wannan ba eh. Mhm. Allahu Mhm.
Amma sai aka ce na'am, ba ana nufin cewa fa waɗancan ayyukan ba za a iya ƙudirce neman kusanci da Allah ba. Za ku ce za ka iya ƙudircewa, lakin law nawa taqarruba bihima fa yahsalu ala thawabi.
Mhm.
Aka ce eh, su waɗannan ayyukan ba sharaɗinsu ne ba sai ka ƙudirce za ka yi su ƙurbatan ilallah.
Mhm.
Amma kuma da za ka ƙudirce ɗin cewa fa auren nan tun da addini ne, to bari na yi shi ƙurbatan ilallah, bari na yi shi ba wai kawai dan na biya buƙata ta ta aure ba, ba wai kawai dan abokai na su ga na yi aure ba, ba wai kawai dan kada a ganni gwauro ba, ba wai kawai dan nima a ganni nima ina da ikon ne aure ba.
To. Mhm. Mhm.
A'a, na gwama neman kusanci da Allah, tunda auren nan addini ne, to bari na nemi kusanci da Allah ta wannan auren.
Mm.
To aka ce to idan mutum ya haka zai samu wannan lada na wannan kusanci da Allah da yake so ya samu, kuma ma ya nemi albarka a cikin auren kenan, Allah sai ya sa masa albarka.
Ah, ta hanyar saki. Na'am. To. Na'am.
Amma da zai ƙi yin haka, za a ce aure bai yi ba?
Mhm. Mm.
A aurensa ya yi.
To na'am.
Ko?
Na'am malam. Afuwan gata malam, zan zo ku ɗan koma baya.
No.
Ma'ana dangane da shi ne azumi.
No.
Inda kuka kawo misalin cewa masadarin shi da mahallin shi shine zuciya.
No.
Amma kuma da misali kuma zai zo ya furta.
No.
Ma'ana ya fito da wannan niyya ɗin a fili, amma kuma cikin zuciyar shi bil aks.
No. No.
To a nan ana cewa mala'iku suna rubuta duk mutum, akwai mala'iku tare da mutum, duk abin da ya yi ya furta suna rubuta. Kenan nan wurin zai zama wancan Allah ta'ala shi ne ya sani cewa ga niyyar shi, amma nan ya furta wannan cewa ya ɗauki niyyar watan azumi.
Wannan kaga ai ƙarya yayi wa kansa kenan, ko da baki ya faɗa, amma abin da za a rubuta ne sai a rubuta ka faɗa da baki.
Mala'iku sun rubuta.
Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim.
Ma laysa fi. To ga ta malam.
Ko ba haka ba?
Eh.
Da bakinsa ya faɗa abin da baya cikin zuciyarsa.
Eh. To.
Kaga wannan in za a rubuta masa, wannan za a rubuta masa.
Kenan na cikin zuciya ko na wanda ya furta.
Yawwa, wannan waɗannan ayyuka, wannan niyyar da take zuciya ita ce niyyar, ba furtawa ba
To.
a wajenmu.
Na.
Wannan kuma haka take.
Eh.
Sannan a magana ta gaba, akwai magana da na fara ta nake cewa wannan magana ita niyya ɗin ikhtariya ce ko kuma menene da'awiyya.
Eh. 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 Na'am. To. Na'am.
Da'awiyya shine a'a, akwai wani abu da ya sa ka za ka yi wannan ibada ɗin, Ko ka furta da baki ko baka furta da baki ba, wannan abin da ya tunkuɗo ka, ya sa ka, ya zaburar da kai aka je ka yi ibadan nan, shine kusanci da Allah.
Mhm. Mhm.
Kuma za ka je ka yi wannan ibada saboda haka ne.
To.
Ko?
Wato na'am malam.
Yawwa, shine suke cewa to ita wannan ibada ɗin wala yushtaratu fi niyyati an takuna bi nahwi al-ikhtari laha, bal yakfi an yastahdira al-mukallafu ad-da'i alladhi da'ahu lil amali, bihaythu law su'ila law sa'alahu ahaduhum laqala asumu qurbatan ila Allah.
To. Mm. Mhm. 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 To. A.
Abinda ake so shine mutum a zuciyarsa ya halatto da cewa ni fa a ransa ya sani, a ransa ya sani cewa a zuciyarsa ya sani cewa fa ni yanzu wannan azumin zan yi shi ne don neman kusanci da Allah.
Na'am. To. Azumi. Mm.
Da abin muƙaddara ne a tambaye shi, da za mu ƙaddara a ce mala'iku su tambaye shi, Zaidu, wannan azumin da kake yi don me kake?
Mhm. Mhm.
Laqala lahum asumu qurbatan ila Allah. Da zai ce da su, ai ina azumin nan ne don neman kusanci da Allah. Ai kaga bai zai musu ƙarya ba.
Eh, misali ma'ana a nan shine in bai ce ƙurba ya ce ina azumi misali yanzu kamar ko
Ai ba zai wa mala'ikun ƙarya ba. Eh, ce a kai ai azumin da nake kawai ina yi ne don kada a ganna a ce bana azumi.
a'a.
Misali, kaga kenan ma'ana tambayar da an yi fa da haƙiƙanin abin da ke ranka za ka fito da shi.
Eh. Eh.
Shi yasa na ba da misali mala'iku.
To. To na'am malam.
Ce da mala'iku za su citse shi su ce masa da kai azumin nan dan wa kai, ai kaga ba zai wa mala'iku ƙarya ba.
Eh. Eh. Eh.
Zai ce musu eh, ba dan Allah ne ya azumin nan ba.
Gafata malam. Eh.
Ko?
Eh.
To irin wannan amsa muke faɗa cewa to da za a tambaye shi zai ce a dan Allah ya yi wannan azumin.
To. Na'am.
Gurin tambayar da ba zai ƙarya ba misali.
Mm.
Ko?
Mhm.
Ba irin gurin da in ya sharara ta shikenan ta wuce ba.
Eh. Kuma sun rubuta.
Yawwa.
Eh.
To
Kenan a taƙaice malam, kamar yadda kuka kawo misali, ita ɓangaren ibada niyyar masadarinta shine zuciya. Amma ɓangaren aure shi kuma sai an yi talaffuz kenan.
shine zuciya. A ita ba maganar niyya ai. Abinda muka faɗa ba sharaɗi ne a shi in ka zo sai ka ƙudurce a ranka. An ce yanzu za ka angwance, za a ɗaura ma aure.
Mhm.
Ko?
Mhm.
Za a ɗaura ma aure.
Mhm.
Amma a zuciyarka ba kaman za ka yi sallah ba ne. Sanda za ka yi sallan nan ka taho, kana da buƙatar cewa a ranka ka san cewa za ka yi sallah ƙurbatan ilallah. Haka nan a wannan yanayi ne sallar za ta yiwu.
To.
Haka nan azumi.
To.
Amma kaman aure, kaman kasuwanci, siye da siyarwa, ko?
Eh. Mu'amalat. Mhm.
Mutumin da ya zo zai je kasuwanci, bari na ba da wannan misalin.
To.
Me yasa zai je kasuwanci nan? Don ya samu kuɗi.
Mm.
Kawai kuɗi yake so ya samu.
Mhm.
Eh, ya halatta mutum ya je ya kasuwanci don ya samu kuɗi.
Shine hadafi.
Eh, ai daman don a samu kuɗi ake zuwa ya kasuwanci.
Gafata malam.
Ya tashi ya nemi aiki don ya je ya samu kuɗi ya biya buƙatunsa na duniya.
Eh.
Ya halatta gare shi ko da bai ƙudurce a zuciyarsa zan je na nemi kuɗin nan ƙurbatan ilallah don neman kusanci da Allah ba. A yana son ya nemi kuɗin nan ya biya buƙatunsa, duk abin da yake so ya ga cikin sauƙi ya biya buƙatunsa, ba shi da matsala.
Ya rufa ma kansa asiri.
Don haka yake so ya nemi kuɗi.
Na'am.
Ya halatta ya haka ko bai halatta ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya halatta. Amma aka ce in yayi hakan kuma ba shi da matsala.
Mm.
Ko? Amma kuma da zai sanya kusanci da Allah a cikin al'amarin.
Mhm.
Ya ce ba wai kawai don na samu duniya ba zan nemi kuɗin nan.
Eh. Eh. Na'am.
A'a, zan nemi kuɗin nan da nufin cewa na biya buƙatun kaina, sannan kuma zan iya neman kusanci da Allah.
Mhm.
Tana iya buƙatar tallafin addini, taimakawa marasa shi, wasu abubuwa ya shigo da su tsakaninsa da Allah.
Mhm. Eh.
Kaga in ya shigo to ya kyautace, ya yi niyya yanzu kenan, sai ya samu ladan wannan niyyar.
Ya haɗa biyu kenan.
Amma ko bai ba, in ya siya ya siyar ya yi.
To. Mm. Na'am.
In ya miƙa kuɗi zai siya abu, zai siyi abu, ba wanda ya ce sai ka ƙudurce ƙurbatan ilallah za ka siya.
Mm. Mhm. Gafata malam. Mm.
In zai siyar da abu, ba wanda ya ce masa sai ka yi nufin ƙurbatan ilallah.
Mhm. Mhm.
Amma da zai zama bawa daga cikin bayin Allah waɗanda waliyai, wanda su kuma duk abin da za su yi suna ganin Allah a cikin lamarin nan, ma'ana suna ganin Allah, suna ganin cewa ya kamata su yi wannan abin da manufa ta biyayya ga Allah a ciki, to da ya samu lada akan wannan abin.
Mhm. Na'am.
To sai wata mas'ala da a nan zake so na ta fito.
To.
To wasu tambaya shine cewa an ce idan mutum zai azumin nan sai ya ji a ransa yana yin azumin nan don neman kusanci da Allah.
Mhm.
To sai aka ce to yanzu da ka ga mutumin da ya kwanta bacci, yana ta bacci, yana ta bacci, bai ma san an ga watan azumin ba.
To. Mhm. Eh. Ya Allah.
Ko sai har ya wayi gari bai ma san an ga watan azumi ba.
Lalle ya gaji da yawa kenan.
Ko yanzu ya azumin wannan yake?
To.
Ko
Eh, duk ya wuce mahallan da aka ce ayi niyya.
ya je ya kwanta baccinsa, misali muƙaddara tun yamma ya kwanta bacci, akwai wani nan akan yi haka, musamman masu matasa wanda kansu kamar yadda suke cewa akwai ruɗuba, akwai danshi a cikin ƙwaƙwalwarsu.
Na'am. Eh. Eh. Gafata malam. Gafata malam.
Ko sai mutum ya kwanta ya wuni ya kwana yana bacci.
Eh.
In ce ya kwanta yana bacci tun yamma har washe gari da rana sannan ya tashi yana ta baccinsa, sai dai ya juya nan ya juya nan, sai dai ya tashi ya ɗan shiga ban ɗaki ya dawo ya ƙara ci gaba da baccinsa, ba abin da ya dame shi.
Gafata malam.
Da mutum zai yi haka, ya kwanta yana ta bacci har bai ma san da maganar wani ganin wata ba, aka ga watan aka wayi gari ana bacci, aka ce to shi wannan da ya matsayin azuminsa yake? Aka ce shi wannan ya matsayin azuminsa yake? To a nan amsar shine malamai suna da dukan malamai suka ce azuminsa zai iya inganta, cewa duk da cewa babu niyya a ciki.
To.
Amma mahanga guda biyu, akwai mahanga da ta farko da take cewa ai abin da ake nufi a nan da cewa niyya ba sai an yi talaffuzi ba, ai ana nufin cewa da zarar daman ai aran mutum tuntuni ai daman misali mutumin da ya kwanta tun rana ya ɗauka a ransa cewa inda fa za a ce an ga watan azumi ido na biyu lafiya ƙalau ba ni da wata matsala, zan tashi da azumin nan.
Eh. Eh.
Ko yauwa, kafin ya kwanta ya riga ya sani a ransa cewa fa da zai zamanto cewa ya kwanta azumi, ya kwanta bacci, inda za a ce an ga watan azumi to shikenan shi ba shi da matsala, kawai zai azuminsa ne.
Wato tun kafin lokacin ya zo.
Aka ce sai ya farka da rana, ko muƙaddara ma bai farka ba har sai da magariba ta yi sai ya farka, gaba ɗaya wunin yana bacci.
Magariba. To. Ya Allah.
Sai bayan magariba ta yi sai aka ce ai jiya aka ga watan azumi war haka, yanzu mun kai azumi ɗaya kenan.
Eh.
Sai aka ce to yanzu ya matsayin azumin sa yake wannan?
To yana bacci.
Yauwa, to shi isa sai nan a nan malamai suke cewa idan daman tun farko shi da irin wannan tunani ne a ƙwaƙwalwarsa cewa da za a ga watan azumi shi ba ruwansa zai tashi da wannan azumin.
Yauwa.
Ko gayatuhu ya kwanta yana ta bacci, da ya kwanta yana ta bacci bai ji labarin an ga wata ba, bacci ya cinye lokacin wunin baki ɗaya, sai suka ce yana da azumi.
Na'am malam da. Eh. Eh. To ahsantum malam. Dama tambayar da na so na yi shine cewa ita niyya ta kusa ko ta nesa.
Saboda yauwa
Misali ta yiwu kafin ma watan ya zo yana da niyyar cewa zai yi azumi. Amma kuma irin wannan mishkila ɗin to kuma akwai wadda misali yau yanzu gashi an ga wata kaga yayi niyya ta kusa kenan zai shiga ne. Shine nake so.
akwai mas'ala ɗin a yaushe ne za a yi niyyas?
To.
Ko ba haka ba ne?
Eh, yaushe ne za a yi niyya?
A kafin watan azumi ne ko bayan watan azumi?
To.
Kafin da daddare ne ko kuma yaushe za a yi niyya ɗin?
Eh. To.
To babu laifi idan muka dawo sai mu ci gaba da tattauna akan wannan magana.
Na'am. Ba laifi malam. To malam muna godiya sosai Allah biya.
Ya yi kyau.
To masu kallo masu girma, za mu tafi hutu, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo muna jinjina gare ku da fatan alkhairi, da fatan Allah kuma ya amince mana ya karɓa mana dukkan ibadodin mu baki ɗaya tun daga farkon rayuwar mu zuwa ƙarshen ta. To masu kallo za mu sake tafiya wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi na niyya. Muna fatan Allah ta'ala ya sa niyoyinmu su zama na da akan alkhairi baki ɗaya insha Allah. Malam mun dawo zuwa gare ku.
To ala ayi halin Malam Abdullahi, maganar da muke yi shine cewa fuqaha'u mashhuri na fuqaha'u ɗinnan sun tafi akan cewa abin da ake nufi da niyyan nan an ya fal matlubu an yakuna da'i da'iman fi nafsil mukallafi.
Ya tuna. To. Na'am malam.
Ko ya zama abin da ake nema ga mutum shine ya zama akwai adda'i. Me adda'i? Abin da ya sa ka kai wannan ibada, abin da ya sa ka za ka yi wannan ibada, abin da ya sa ka bar ci, ka bar sha, ka bar aikata duk wani abu da yake karya azumi shine ƙurbatan ilallahi, neman kusanci da Allah.
To. To. Na'am. Wato abin da ya tunkuɗa mutum ya zuwa ga ɗauka azumi.
Yawwa, sai suka ce to idan mutum ya kwanta da rana ya san yau 29 ga watan Sha'aban, kuma A ransa yana ɗauka cewa inda za a ce an wata ya tabbata yau, to fa gobe zan tashi da azumi.
To. Na'am. Mhm. Eh, na'am. Mhm.
Inda ta tabbata gobe yau ba a ga wata ba, wata bai tabbata ba, to ranar 31, wato ranar 1, wato bayan 30 ta cika na Sha'aban, to washe gari tabbas ai damar Ramadan ne, to zan tashi da azumi.
Mhm.
Sai suka ce to da a ce mutum zai kwanta bacci, baccin nan ya ɗauke shi har a ga watan har washe gari bai farka ba, sai suka ce to wannan yana da azumi.
Eh. Mhm. Mhm.
Saboda me? Saboda ai akwai adda'i a tare da shi, wannan abin da zai sa ya azumi qurbatan ilallah, shikenan ba matsala.
Eh. Mm.
Ko amma me yasa haka suka ce?
Na'am.
Ai saboda suna da dalili nasu, da akwai dalilai kuma khasa da suka ce a mutumin da ya kwana da nufin da irin wannan niyya din to yana da azumi.
Mhm. Mhm. To.
Amma akwai abu na shi kuma hanya mai sauƙi wacce Shahid Sadr ya tafi a kanta, cewa ai Sayyid Sadr, Shahid Sadr da ya tafi a kanta cewa shi a gurinsa ma ai abin da yake nufi shine cewa ai ibada ce fi'iliya.
Mhm. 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 To.
Shi a wajensa kawai shine abin da ake so shine niyya ɗin nan yanda ka zo yanzu. Su waɗancan sun ce kawai in dai kana da ita a ranka tuntuni ko da ka kwanta.
Eh. Eh. Eh, can. Mhm.
To shi kuma yana ce ai lokacin da ka zo yin aikin nan to dole ne sai ka zama muqarinatan, anniyatu muqarinatun bil fi'li, ko anniyatu muqarinatan bil fi'li.
To. Mhm.
Lokacin da zaka fara aikin nan sai ya zamanto cewa ka halarto da niyyar nan a zuciyarka.
Wato ka gwama.
Ma'ana lokacin da mutum ya zo zai sallah ko sanda zai takbiratul ihram, Allahu akbar, to a ransa ya halatto da cewa zan yi sallan nan ne fa dan neman kusanci da Allah, abin da yake a ransa kenan.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Eh. Eh. Shi ne ma'anar fi'iliya kenan.
Haka ne ko? Da haka azumin nan ma lokacin da zai zama ka tashi kenan, alfijir zai keto, kafin alfijir ya keto kana da ƙudurci a ranka cewa to shi kenan fa yanzu alfijir zai keto maka, kana mai niyyar azumi qurbatan ila Allah.
Mhm. Mhm. Mm.
Ko?
Mhm.
To a bisa wannan kaga idan wannan ra'ayi aka tafi kenan, mutumin da ya kwanta yana ta bacci, yana ta bacci me har aka ga alfijir ya keto, aka ga watan alfijir ya keto bai farka ba sai da rana, kaga a bisa ka'ida ya zama ba shi da azumi.
Mm. Ya kama yadda shi Shahidi Sadr yake.
Saboda me?
Mhm.
Lokacin kafin alfijir ya keto bai zo ya ƙudurta a ransa cewa fa yana yin azumin nan qurbatan ila Allah ba.
Mhm. Tunda bai zo da niyya fi'iliya ba, eh.
Ko amma duk da haka a nan shi ma ya ce azumin yan yayi.
Mm.
Saboda menene? Saboda dalili ne khas ya tabbatar. Saboda haka in za mu iya karkare maganar su a gurin waɗancan mashhur, mutuƙar mutum yana da nufi a ransa cewa da an ga watan nan da zan tashi da azumi, in an ga watan nan shikenan zan yi azumi, sai ya kwanta bacci tun kafin rana ta faɗi, sai bai farka ba har sai washe gari, to suka ce azuminsa yana nan.
Mm. Mm. Wannan da mai wani mai bacci kenan.
Yawwa, menene? Ba su da wani buƙatar dalili na daban. Shi kuma a gurin wannan da ya ce a'a dole lokacin da za ka yi aikin nan sai ka halarto da niyya a ranka, to kaga shi kuma ya ce ai kuma akwai dalili khas, ina da dalili da ya ce to duk da haka a bisa ka'ida a ce ba ka da azumi, to amma dalili ya ce azumin ka ya inganta.
Mhm. Mm.
Da haka yawwa, don haka a taƙaice muna cewa mutumin da ya kwanta bacci amma da nufin cewa idan an ga watan azumi zai tashi da azumi, amma bai farka ba har sai da gari ya waye, to shi kenan azuminsa yana nan saboda ya kwana da niyya.
A shi ma da ƙarshe ya tabbata cewa akwai azumi kenan. Mhm. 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 Mm.
Ko yawwa, amma wane ne azuminsa ba zai ba? Shine wanda ya zamanto ai bai kwanta da niyyar azumin ba ne.
Eh.
Kaga nan shine a nan zaka ga ibarar wannan yake cewa yu'tabaru fi as-sawmi alladhi huwa min al-ibadati shar'iyya al-azmu alayhi ala nahwin yantabiqu alayhi unwanu at-ta'a wat-takhaddu' lillahi ta'ala.
Na'am.
Ko yake cewa ai sharaɗi ne ana sharɗantawa a cikin azumi, wanda azumin nan ibada ne ta shari'a, yana daga cikin ibadoji na shari'a, mutum al'azmu yayi azama, ya niyya, yayi niyya, yayi ƙudurin wannan azumin ta yadda cewa wato unwani ɗin nan na ɗa'a, cewa in ka yi wannan azumin ɗa'a kai zai tabbata akan wannan.
Mm. Mhm.
Da kuma miƙa wuya ga Allah. Ma'ana ka ƙudurci, ka ɗauka cewa fa za ka yi azumin nan don neman kusanci da Allah.
Na'am.
Amma ta yaya za ka ƙudurta cewa wa yakfi kaunul azmi an da'in ilahi?
Na'am.
A wannan azama ta yin azumin ko ta neman kusanci da Allah ta wadatar ya zaman cewa akwai wani da'i ilahi, wani abu da ya tunkuɗa ka ya sa ka wannan abin shine za ka nemi kusanci da Allah, kuma wannan abin yana cikin zuciyarka walau irtikazan, ko da ku a ƙwaƙwalwarka ne, a tunaninka ne, kana sane da cewa ai in dai an ga wata ai ni ba ni da matsala, azumi zan yi a ranka, kana da wannan a ranka, sai ka kwanta bacci sai ya ɗauke ka.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Ah, eh. Mhm. Mhm. Eh.
Shine suke cewa to ka gani, wala yu'tabaru dhammul ikhtari ilaihi.
To.
Ba wajibi ba ne sai daidai lokacin ketowa alfijir ka a ranka ka hallaro da cewa to yanzu fa zan waye gari ina da azumi.
Ka. Mm.
Haka ne ko?
Waccan ta wadatar kenan.
Yawwa, wasu ce waccan kawai nufin a ranka ka ɗauka ya ishe ka.
Mhm.
Ka gani, wala yu'tabaru dhammul ikhtari ilaihi bi ma'ana i'tibari kaun al-imsaki lillahi ta'ala ko wa in kana dhammuhu aula.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yace ko da a duk da cewa in kuma da zaka zo din ka bari duk lokacin da kafin alfijir ya keto ɗin nan zai zama na kana da ƙudurin cewa yanzu ka hallaro da zuciyarka cewa na'am zan yi wannan azumin ƙurbatan ilallahi ta'ala a cikin zuciyarka, suka ce hakan yafi.
Mhm. Mm.
Amma kawai tunda da akwai a ranka cewa na yi niyyar yin azumin nan ƙurbatan ilallahi ta'ala, don haka ya ishe ka.
Eh.
Kullum in baka farka da asuba ba, kullum wasu suna tambaya wajibi sai an tashi a yi sahur? A kullum in baka tashi kai sahur ba, yawwa, kullum in baka tashi ka jaddada niyya ba, azumin ka yayi, saboda wannan irtikazin wannan abin da ke cikin zuciyarka.
Ko kuma niyya ta farkon azumi ta wadatar ko kullum sai ka an yi ta. To. Ahsant.
Ka gani ko?
Mhm. Mhm.
Yawwa.
Na'am.
A nan ma akwai wata mas'ala kuma tambaya, shine cewa yanzu me hukuncin mutumin da ya wayi gari yana cikin maye?
To. To.
Misali kafin alfijir ya keto, yawwa, yanzu mun ajiye na mai bacci.
Yanzu an rufe na mai bacci kenan. Mhm.
To shine tambaya cewa mutumin da ya wayi gari ya yi maye kafin alfijir ya keto, ya sha abin da zai sa shi maye kafin alfijir ya keto, me hukuncin azuminsa?
Mhm. Ya to.
Ko suka ce shin za a riskar da shi kafin tun da daddare shi ma yana da niyya a ransa.
Mhm. Mhm.
Mayen nan da yake ba yana yi ne a matsayin fashi ya bar musulunci ba, a'a, yana yi dai a matsayinsa na mai sabo, kuma yana yi a matsayinsa na mai sabo amma da nufin kuma zai yi azumi.
To. Mhm. Eh.
In ya je ɗan shaye-shayensa, giya ce ya sha ajalla kumullah ko wani abu na maye, zai kuma zo ya azuminsa.
Mhm. Mhm. Mhm.
To sai ya je da daddare ɗin nan kafin ya sha abin maye ya ƙudurta zai yi zai azumi a ransa, zai azumi.
Mhm.
Ko la'alla ya saba shan abin ya sake shi kafin alfijir ya keto, yau ya sha mai ƙarfi, ya make shi har bai farka ba sai da alfijir ya keto.
Mhm. To. Eh. Mm.
Sai aka ce to menene hukuncin azumin wannan?
Mm.
To a nan abin da malamai suke cewa ana da mahangu kamar guda haka. Akwai waɗanda suka ce yajibu alaihi alqada'u, ko idan yayi mayen nan ya kama shi, da ya kama shi yayi mayen nan ya sha abin maye kafin alfijir ya keto, bai farka ba sai da rana ta fito, sai da alfijir ya keto, ko sannan ya farka, ko to shine sai suka ce to ya wajaba a gare shi ya rama wannan azumi ɗin.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. To.
Abu na farko kenan.
To, na wannan wunin.
Yauwa, zai rama wannan azumin, ɗaya kenan.
Mhm. Mhm.
Masu mahanga ta biyu sai suke cewa su kuma a nan aka ce in afaka fin nahari, idan ya farka, wannan fatawa ta Sayyid Sistani kenan, ya ce al'ahwat wujuban aljam'u bainal itimami lissiyami in afaqa bin nahari wa bainal qada'i fi ma ba'da zalika.
To. Na'am. Na'am.
Cewa idan mutum ya sha abin maye, sai abin mayen nan ya ɗauke shi, bai farfado daga mayen nan nasa ba, bai farka ba har sai da alfijir ya keto, sai ya ce to a nan zai kame bakinsa ya gama ya kammala azumin nan, sannan kuma zai rama wannan azumin daga baya.
Mhm. Na'am. Malam afwan a nan misali in an ce maye, Kamar wani abu ne kenan yake, ko kuma akwai bambanci tsakanin shi da me ake cewa yayi su ake cewa da kamar misali kenan ba ya cikin hankalin shi.
Na.
Shi kuma maye kamar yana amayar da wani abu ne abin da fahimta ko kuwa ne.
Maye, abin da ake nufi da maye ya bugu.
To.
Ban sani yawa buguwa shine in ya bugu sai ya maye.
Eh, ya bugu, ahsantum malam. A shi Eh.
Ma'ana ya yi maye, ban sani ba ko Hausa ce.
Maye ma'ana yana fitar da wani abu, abin da na fahimta.
Allahu akbar.
Amma su wannan wanda ko ce ya bugu kenan shi ba cikin hayyaci.
Wata irin to ban sani ba Hausa ce ko na yi Hausa wani wajen ta wani wajen ba su gane ba.
Eh. Eh. To.
Abin da ake ce masa sakran, ya zama yana cikin maye, haka mu muke cewa.
Eh, na'am, ahsan. Eh.
Ban sani ba kuma wasu guraren ya ake fassara sakran, wanda yake cikin maye.
Eh, sakara, eh. Eh, maye to maye.
Yawa ko abin da ake nufi wanda yake cikin maye, wanda ya sha abin da zai gusan ya yi amfani da abin da zai kawar masa da hankali.
Mhm. Yawwa. Na'am, eh, wannan shine shine yayi su kenan.
Ya bugu kenan, abin da ya bugar da shi ya rasa hankalinsa.
Eh. Mhm.
Ko ma'ana hankali
Mhm. Da kuma wani ya sha, misali ya sha abu amma yanzu yana fitar da shi. Shi wai ake kira.
wai yana fitarwa ko yana amayarwa ko men a'a, wannan muƙaddara da zai sha kuma hankalinsa bai gushe ba sai ya amayar da abin.
Yana amayar da yana. To.
Yanzu abin da muke nufi, mutum ya sha wani abu ko ya ci wani abu ko ya shaƙi wani abu ko aka tsira masa wani abu wanda wannan abun dan a yi maye ne, dan ya kawar da hankali ake yin sa.
Mhm. Eh, na'am. Mhm. Ahsant. Mm.
Ko idan ya yi wannan abu, ai kaga ba mahaukaci ba ne.
Mhm. Mhm, mhm.
Wani lokaci ne, lokaci iya ƙarfin wannan abin in ya sa shi ya ta tumbele, ajallakumullah, in ya sake shi sai ya dawo hayyacinsa tunda ba mahaukaci ba ne.
Eh. Sannan na'am. Mhm.
Ko to wanda ya ƙagar wa kansa haka, wanda ya ƙagar wa kansa hauka na wani ɗan lokaci, ko ta yadda ta fuskar shan wani abu ko cin wani abu ko dai wani abu makamancin haka, a kansa muke magana.
To. Mhm, mhm. Mhm. Ko wasu 'yan ƙwayoyi. Mhm.
Sai suka ce to shi malamai suka ce, wasu suka ce ba hukuncinsa ɗaya da wanda ya kwana yana bacci ba, domin wanda yana bacci ai kaga shi ma lokacin da mutum yake bacci ai an ɗauki alƙalami a gare shi.
Na'am. Eh. Mhm, mhm.
Ko ko mai bacci an ɗauke alƙalami a gare shi hatta yastaiqiza, ko ba haka ba ne?
Mhm. Ƙwarai. Eh. Mai bacci an ɗauki alƙalami amma mai maye. Gafarta malam. Na'am malam. Eh.
Har sai mutum ya farka. Lokacin da mutum yake bacci, to wannan alƙalamin rubuta lada da alhaki an ɗauke shi daga gare shi, zai ta bacci yanzu ya fita daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen.
Eh. Mm. Mhm. Cikin eh. Mhm.
Da zarar ya farka hankali ya dawo jikinsa, to sai a ci gaba da rubuta masa lada da alhaki. Ko to shi ma mai maye, wanda yake cikin maye yanzu babu hankali a tare da shi.
To ya ba mala'iku aiki ke. To. Mhm.
To shin hukuncinsa ɗaya da mai bacci ta yadda da maye zai kama shi da daddare, in ya wayi gari da safe shikenan bai farka ba sai bayan alfijir ya keto, shikenan shi ma sai a ce yana da azumi?
Mhm.
Malamai suka ce a'a.
To.
A'a, wannan idan dai har yayi mayen nan da daddare bai farka ba sai bayan alfijir ya keto, sun ce zai rama wannan azumin.
Mhm. Mhm. To.
Illa iyaka zai rama wannan azumin ta yaya?
To.
Shine cewa kamar yadda wannan sai sani yake faɗa, zai zauna, zai kame bakinsa ya kammala wannan azumin, sannan kuma ya rama shi.
Mhm. Mhm. Da bayan azumi ke.
Bayan azumi ya rama shi.
Eh, na'am.
Ko zai rama wannan.
Mhm. Mm.
Sayyid Ali Khamenei abin da yake shi ma ya raba tsakanin, akwai magana kuma tsakanin, akwai abin da ake cewa almughma alai,
Hafizahullah. To.
mutumin da ya suma ko wani abu ya ɗauke masa ya sa hankalinsa ya kau.
Mhm. To.
Ai akwai suma ko?
Eh, akwai suma.
Mutumin da zai suma ko wani rashin lafiya ko wani tsananin tashin hankali, wani da wani saboda son ƙaunar da yake wa iyayensa ko ‘ya'yansa ko matarsa ko wani nasa, ana ce masa wane ya samu matsala, sai ya yanke jiki ya faɗi sai ya suma.
Ana tunanin ya tafi. Ya Allah. Mhm. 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 Mm. Eh, abin ya girgiza su kenan.
Haka ne ko?
Mhm, mhm.
Da za mu ƙaddara tun dare yana da nufin yin azuminsa, kawai sai ya suma, bai farfaɗo ba sai yaushe?
Mm. Mhm.
Sai da rana.
To.
To a nan sai Ali Khamenei yake cewa ka gani idan aka ce idan mutumin da maye ne ya sa ya sha abin kau da hankali ne bai farka ba sai da menene?
Rana.
Sai da rana. To sai ya ce wannan wajibi ya kammala wannan azumin sannan kuma ya yi menene?
Mhm. Rama.
Sannan kuma zai rama shi.
Mm.
Amma idan kuma suma ne ya yi, to.
To.
To shi kuma a nan yane ne in daman ya riga ya yi niyyar yin azumin nan, to shi kenan wannan zai cika ya kammala azumin.
Mhm.
Yayin da ya farka ya yi niyyar yin azumi tun dare, kawai sai ya suma, bai farfado ba sai bayan alfijir ya keto.
Mm. Eh.
Da ya farfado ya dawo hankalinsa ya samu lafiya, sai ya zama na ba shi da wata matsala da za ta hana shi ya ci gaba da azumi.
Mhm.
To a nan sai aka ce to ya kammala azumin, ya cika azumin, ya wadatar da shi ba ramuwa.
Mm.
Amma wancan wanda ya maye shi sai ya rama azumin, zai cika azumin wannan ɗin na ranar, sannan kuma zai rama wannan azumin.
Na'am.
Ka gani?
Mhm.
Yawwa, wannan kenan, wannan kenan.
Ahsant. Mhm.
Don haka a nan ka ga ba hukuncin wanda ya maye ba shi da huko a gurin Sayyid Ali Khamenei ya bambanta da wanda su maye.
Mm.
Kuma su ma ɗin ai dai shi ne ko kuma a ce ai akwai waɗanda suna da a ce sar' ɗin nan,
Na'am. Mhm. Wato cutar farfaɗiya.
farfadiya ko cutar farfadiya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaga ai mutum kawai sai ya ji kamar an kwaf, kamar an make shi ko sai a ji kamar an make shi ya faɗi, ya faɗi.
Eh, lokaci guda sai a ga baya cikin hayyacinsa. Mhm. Mhm.
To shi ma yana daga ciki irin wannan, shi ma kamar madauke shi a matsayin hukuncin igma ɗin ne, ba wani abu ne wanda ya sabbaba wa kansa, yawwa, ba wani abu ne wanda ya ɗaukar wa kansa ba.
Ya Allah. Na'am. Aha, ba daban yake ba hukuncinsa kenan. Mhm. Mhm.
Ka gani?
Mm.
Yawwa. Sannan akwai wata mas'ala Malam Abdullahi a nan da ya kamata na niyya au na bayani a kanta, shine cewa muna da nau'o'in azumin muka.
Daga to. To. Mhm. To.
Muna da nau'o'in azumin muka kamar yadda muka faɗa a baya.
Mhm.
Muna da azumi na wajibi, mun faɗe shi, muka ce muna da na mustahabbi.
Na wajibi. Mhm. Eh, duk wan eh sosai duk.
Sannan muna da azumi na me?
Mhm. Na wanda ke haramun.
Na haram.
Mhm.
Muna da azumi na wanda yake makaruhi, muka ce amma babu azumi mubah ko?
Akwai makaruhi ƙwarai. Mm. Mhm.
To waɗannan azumin muka ɗin musamman na wajibi da kuma na mustahabbi, sai aka ce to yaushe ne mutum zai yi niyya?
To, da na mustahabi. Na'am. Mhm.
Magana ku ta ɗazu da muka ce za mu yi magana a kai ko?
To. Eh. Na'am. Mhm. Mhm.
Sai ana abin da malamai suke cewa ai shi azumi ɗin nan ko azumi ɗin nan muna da as-sawmul wajibul mu'ayyan, muna da azumi na wajibi amma ayyanannen azumi ne.
Mhm. Eh. Mhm.
Suka ce kamar azumin watan Ramadan.
Mhm.
Da haka shi azumin watan Ramadan azumi ne wanda a cikin watan Ramadana ba a wani azumi sai watan Ramadana.
Mm.
La azumin wajibi, wala azumin mustahabbi, wala azumin koma wani irin azumi ne, ba a yin wani azumi a watan Ramadana. Duk wani azumi da za ka yi to na Ramadana ne a cikin watan Ramadan.
To, eh, duk na'am ka ajiye shi gefe kenan sai shi wannan dai kawai.
Yawwa, yawwa, sai suke cewa to idan azumi mu'ayyan ne, saumun ne mu'ayyan, azumi ne wanda yake ayyananne ko kamar azumin watan Ramadana, sai suka ce to wannan idan ka zo yin sa kawai shikenan, in dai ka yi niyyar azumi to kawai za ka wayi gari kawai kana da wannan azumi ɗin.
Mhm. To. Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Sai aka suke cewa to kuma ma ba shi, wasu malaman suka ce ai a wancan ra'ayin suka ce ai dole ne ita wannan niyya sai ta zama lokacin alfajirus sadiq, lokacin ketowa alfajiri.
To.
Ma'ana wanda suka ce ɗin nan sai ka zo ka bai ka wato ka ƙudurce cewa yanzu lokacin da alfajiri zai keto ɗin nan yanzu ina ƙudurin cewa ya azumi zan yi qurbatan ilallah.
To. Eh. Mhm.
To a nan sai suke cewa idan alfijir as-sadiq zai fito to mutum sai ya ƙudurce wannan.
Mhm.
Amma tunda wata ne na Ramadan to ba ka da buƙatar kuma ka ƙudurce cewa kuma wannan azumin na watan Ramadana za ka yi. Ma'ana a ranka ba wajibi ne ka ƙudurce cewa na ƙudurce cewa wannan azumi na Ramadana ne zan yi shi qurbatan ilallah ba. A ranka ka ƙudurce cewa za ka yi azumi kawai qurbatan ilallah, tunda ai a Ramadana babu wani azumi sai azumin Ramadana. Don haka ba buƙatar sai ka wannan.
Na'am, eh.
Amma sai suke cewa da kuma wani azumi ne ayyananne ba watan Ramadana ba, a wajen watan Ramadan ne mutum ya yi bakance ko mutum ya yi rantsuwa ko mutum ya yi alkawari ko kuma ana bin mutum azumi, ga azumin isti'ijari ya karɓa azumi na ijara, ko ga azumi can na ramuwa a kansa yana da shi, ga wani azumi can yana so ya yi na kaza.
Mhm. Na'am. Mhm. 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 Mhm.
To ana aka ce tunda azumin mukan kala da yawa ne to dole ne sai ya ƙudurci cewa ga azumin da zai yi fa, ya ayyana cewa fa azumi kaza zai yi.
To. To ya ayyana shi. Na'am.
Sannan lokacin niyya ɗin nan kamar yadda ake faɗa, da mutum zai zama a ransa ya ɗauka shi fa ba zai ringa yin azumin nan ba
Mhm. Mhm. To.
ko, amma kafin alfijir ya keto sai ya ji Ya kamata ya ji tsoron Allah.
Mhm. To ya canza niyya.
Sai ya ji cewa ya kamata ya tuba. Sai ya ji cewa ya kamata ya zo ya azumin nan.
Eh.
Ko? To shikenan sai ya canza, sai ya ƙudurci bari na azumin nan qurbatan ila Allah.
To na
Kafin alfajir ya keto, sai suka ce to nan azuminsa in ya wayi gari azuminsa ya yi.
Kafin.
Amma da bai dawo ba ya gyara niyya, to kaga amfanin ayyana cewa akwai iya lokacin ta ɗin kenan.
Eh.
Tun da ai ba shi da niyyar yin azumin.
Na'am.
Amma yanzu daidai lokacin da alfijir zai keto ya canza niyya ɗin nan, ya ji tsoron Allah, ya ji ana wa'azi cewa wanda bai azumin nan ba fa zai shiga cikin wuta jahannama in ya mutu a wannan yanayi.
Eh. Ga irin abin da Allah zai mishi.
Sai ya ji to zuciyarsa ta kare, ya tuba ga Allah.
Eh.
Sai ya ce to shikenan yanzu zan yi wannan azumi na Ramadana qurbatan ila Allah, a ransa ya ji zai haka, to in alfijir ya keto masa a haka to shikenan azumin sa yayi.
Na'am. Na'am.
Amma da zai zama a'a ba haka ba ne, sai da rana wa'azin ya shige shi, ko ya ji wa'azin da aka yi cewa ga ladan mai azumi, ga falalan mai azumi, baccin mai azumi ibada, numfashinsa ibada, warin bakinsa ma lada zai samu, ko sai ya ji zuciyarsa ta karaya, ya dawo zuwa ga Allah, ta yi laushi, tsoron Allah ya shiga gare shi, ya shiga cikinsa.
To. Eh. Ibada. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Mm, mm. Tsoron Allah ya shige shi. Mhm.
Sai ya ce to shi kenan yanzu zai ringa yin azumi.
Eh.
To wannan azumin na ranar ba shi da shi, saboda me? Lokacin niyya ya wuce masa.
To ga wata malam.
Ko lokacin niyya ya wuce masa.
Mhm. To.
To shine fa'idar ita wannan magana ɗin.
Na'am.
Da haka lokacin niyya shi kuma azumi
Wato waccan magana ta Shahid Sadr kenan.
yawwa dukansu ma, dukkaninsu ma, ai wannan ana magana kwata-kwata wanda ba shi da niyya ne, ko?
Mhm. Na'am. Mm. To. Eh.
Amma sai suka ce idan azumi ne kuma wanda yake ba azumi irin na wajibi ba, ba azumi ne na wajibi ba, a'a azumi ne na mustahabbi.
Mhm. Mhm.
Ko da yake shi ma wajibin akwai kala biyu ne, akwai almu'ayyan kamar azumin watan Ramadan, ko wa alwajibu bil asala, azumin da yake shi akan kansa daman wajibi ne, shine na Ramadan.
Eh. Ko. To. Na'am. Eh.
Akwai kuma alwajibu la bil asalati, azumin da yake wajibi ne amma ba tun asali ne wajibi ba, kamar mutumin da ya bakance zai yi azumi.
Na'am. Eh. Eh. Ya alwashi.
To sai aka ce wannan wanda ya bakance zai yi azumi bai kwana da niyyar zai yi azumi ba, amma sai wayi gari, da ya wayi gari zai bai wayi gari da niyyar azumin nan ba, amma kafin rana ta yi zawali sai ya ji cewa ashe fa wannan ranar ya yi bakance, ko kuma ai ya yi bakance zai yi azumi.
Mhm. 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 Na'am. Mhm. To. Mhm.
To kafin me zai hana ya yi azumin nan yau?
Mm.
To shikenan idan ya ƙudurci cewa zai yi wannan azumin a wannan rana, to shikenan kafin alfijir ya keto, to shikenan sai ya niyyar wannan, afuwan, kafin rana ta yi zawali sai ya ƙudurci wannan azumi sai ya yi shi.
Mhm. Mhm.
Amma idan bai ayyana ranar da zai ba. Amma idan daman tuntuni ya ayyana ya ce ran kaza ga watan kaza zan yi azumin nan, to wannan yauwa wannan shine sai aka ce to shi wajibi ita wannan ranar kafin ketowa alfijir mutum ya ƙudurci wannan niyyar zai yi wannan azumi.
To. Mm. Shi da kanshi. Mm. Misali Roma Khamis ko kuma.
Yauwa mutum ya yi bakance cewa ran Alhamis ta 10 ga watan, ko kuma Alhamis ɗin farko a watan Sha'aban zai azumi, ya yi bakance, ya ayyana ma kansa, aka ce to kafin alfijir ɗin nan ya keto sai ya tashi da niyya.
Mhm. Mhm. Eh. Ya ayyana ma kansa. A'a. To.
Yauwa amma in kawai bakance zai samu wata rana ya azumin, bai ayyana ranar ba, to idan wata rana ya ji bari ya yi, sai aka ce to kafin rana ta yi zawali zai iya ƙudurtar niyyar wannan azumin sai ya wannan azumi ɗin.
Mm. Na'am.
Azumi kuwa shi na mustahabi suka ce ƙofa a buɗe take.
Mhm. Na'am.
Azumin mustahabi ƙofa a buɗe take. Duk sanda aka ce kai mutumin da ya zo ya wuni tun safe alfijir ya keto masa bai ci komai ba, bai sha komai ba, ko yana da shi ko ba shi da shi, ya samu ne ya rasa ne, ko zai iya ci ba zai iya ci ba, kawai dai bai aikata duk wani abu da ke karya azumi ba.
Mhm. To. Na'am. Mhm. Mhm.
Shikenan sai can la'asar liƙis, 'yan mintuna kafin a yi sallar magariba sai ya ji cewa shikenan to tun da na wuni ɗin nan ban ci komai ba, to na niyyar azumi mana.
To. Da hanyar shawara. Mhm.
Sai aka ce to har a wannan lokacin ya halatta gare shi zai iya niyyar azumin kuma ya samu ladan azumin.
Wani azumin kenan.
Azumi na mustahabbi, nafila.
Na'am, To na'am, ahsant.
Misali ya wayi gari wata Alhamis.
To.
Ai an ce azumin Alhamis da Litinin mustahabbi ne.
Eh.
Ya wayi gari bai yi niyyar yin wannan azumin na mustahabbi ba.
Ya Allah.
Aka yi sallah azhar ba shi da niyyar yin azumin La'asar yawa, amma duk da haka bai ci ba, bai sha ba, bai aikata duk wani abu da za a ce in mai azumi ya aikata ya karye ba.
Ya Allah. Ba a samu wani abu an kai Bai sha Na'am, eh.
Sai aka ce sai wannan lokacin da ya ji cewa sauran 'yan mintuna a kira sallar magariba.
Na'am.
To bari na ƙudurci niyya azumin nafila.
Allah.
Sai aka ce idan ya ƙudurci wannan azumin to shi kenan ya samu lada. Kai misali a ce ranar Gadir ne mustahabbi a yi azumi.
Eh, na'am.
To bai niyyar zai yi azumin nan ba. Ko sai ya ji falalar Gadir.
Eh.
Lokacin nan da ya ji la'asar liƙis ne.
Na'am.
Ko kuma ranar haihuwar manzo sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am, malam.
Sai ya ji falalar yin azumi ranar maulidin manzon Allah. Ko amma a wannan lokacin da yamma ne la'asar liƙis dab da za a yi kiran sallah ba a yi kiran sallah ba.
Na'am, malam.
Sai ya ji cewa wannan falalar azumin ba za ta huce ni ba tunda ban ci ba ban sha ba ban aikata wani abu da ke karya azumi ba, to na yi niyyar azumin nan na ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aka ce to wannan azumin nasa yayi ya samu lada.
Na'am, ga wata malam.
Yawwa.
To malam muna godiya sosai, ana mana ishara lokacin tafiya hutu ya sake zagayowa. Da fatan za ku biyo mu insha Allah. To masu kallo muna fatan kuna bibiyar wannan shiri kuma lokaci ya sake na tafiya hutu. Muna fatan za ku shirya domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. Da zarar mun dawo daga hutu za a buɗe layi, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa insha Allah, muna fatan kuma kun ɗan sarara. Yanzu za mu ci gaba da karanta saƙonan ku na masu girma insha Allah, ko kuma muna jira domin kira da insha Allah. To malam ban san za mu karanta ne ko akwai abin da za ku ke so ku ce.
To ba laifi ai malam a ci gaba da karanto tambayoyin sai mu.
Yawwa. To ko malam afwan ko akwai saƙona wanda aka turo ko za mu ji su?
To ba laifi.
Eh insha Allah sai zama karanta wasu ɗin da ba.
Sha iyali na lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah gafarta malam. Da fatan kun tashi lafiya, iyali na lafiya. Ya kwana biyu ya kuma programs, muna muku fatan alkhairi. Akramakallah tambaya ce. Mutumin da ya bi ta wata ɓarauniyar hanya yake shan wutar lantarki a gidansa ba tare da yana biyan kuɗaɗen da ya kamata ya biya ba na ƙa'ida. To sai ya zamana ta kama sai ya yi wani aiki na ibada da wannan wutar lantarki ɗin. To aikinsa yana inganta? Abin da nake nufi yanzu misali kamar ta kama ya yi amfani da hasken ya karanta Ƙur'ani da niyyar neman lada, ko kuma ko misali ya dafa ruwan zafi domin ya yi alwala ko wanka na tsarki da wannan wutar da yake sata. To shine nake so in sani menene hukuncin wannan ibada tashi, tunda na san a mazhabin Ahlul Baiti ana ba ma harkan kasbi da almundahana muhimmanci.
To.
Na'am.
Na malam kun ji bayanin
Shi dangane da abin da ya shafi wannan mas'ala ɗin kamar mas'ala Mas'aloli ne kamar guda fiye da ɗaya a taƙaice.
da shan wuta ba tare da ana biyan fakci ba. To.
Abu na farko, dan na san a dokance ma doka ta hana mutum ya ja wutar lantarki ba tare da ya je ofishin ba da wutar lantarki an haɗa masa ba, kuma ta yadda zai ringa biya. Ko?
Akwai haɗari ƙwarai.
Kaga wannan a dokance ya saba dokar ƙasa misali.
Hukuma ta gano wannan abun.
Ta tsarin kuma fiƙihu shine Idan mutum ya zauna ya shiga cikin hasken da ya amfani da wutar lantarkin da yake ta sata ce in sahhat ta'bir, ko ba haka ba ne?
To. Mhm. Mhm. Eh.
Ya wutar lantarkin da ya ja ta ba izini, ma'ana ba biya yake ba, kawai ya jono wutan ne kawai yana sha.
Na'am. Mhm.
To in ya zauna a cikinta ya yi sallah a cikin hasken wannan wutar lantarki ɗin, to malamai suka ce sallarsa ta yi, amma zamin ne. Wannan wutar da ya sha haskenta wajibi ya biya.
Mhm.
Idan bai biya wannan wutar da ya sha ba, to kaga tana nan a wuyansa ranar gobe kiyama dole sai ya biya.
Mhm.
Dole ne ya je a lissafta yanzu da ya sha wuta daga lokaci kaza zuwa kaza nawa ne kuɗinta.
To, wato ya je ofishin nasu.
Zamin ne. Dole ne sai ya biya wannan wutar da ya sha.
Mhm.
Yin sallarsa ba zai sauke masa wannan nauyin wuta da ya sha ba.
To.
Ta ɓangaren abin da ya shafi alwala,
Mhm.
a dafa ruwa, to shi abin da ruwa idan ya zama na maghsub ne shi asalin ruwan.
To.
Domin ingancin alwala da ruwa ba shi da alaƙa da ruwa ya zama mai ɗumi ko ya zama mai sanyi.
Wanda aka kwata. Mhm. To.
Don haka sanyi ko ɗumin ruwa baya daga cikin sharaɗin ingancin a yi amfani da shi.
To na'am. To.
So da haka shi ruwan akan kansa ruwan in ya zama na halal ne, ko suka ce alwalarsa ta yi, amma wannan amfani da ya yi da ruwan wutar ya ɗumama ruwan nan ko gas ya ɗumama ruwan nan, to yanzu ya yi amfani da gas na haramun, ya yi amfani da wuta ta haramun, wajibi sai ya biya wannan yauwa, sai ya biya ita wannan kuɗin wutar da kuma ko wannan kuɗin gas ɗin da ya amfani da shi.
To na'am. Mhm. Daga eh. Mhm. Mhm. To ina. Shi hukuncin shi daban. Eh. Wuta. Na'am. To malam.
Haka nan zancen abin da ya shafi Alƙur'ani, ko Alƙur'ani ya zo ya karanta Alƙur'ani, ka karatun Alƙur'ani, zai iya karanta Alƙur'ani da ka,
Na'am malam. Mhm. Mm. Mhm. Ya haska wuta eh. Masa ya ji kuna ta bayanin karanta Roman karanta Ƙur'ani cikin watan azumi.
zai iya karanta Alƙur'ani ai da ka, ba tare ma da ya buƙaci hasken da zai zuba takarda ba.
Mhm. Gafata malam eh.
Haka ne ko?
Eh. Mhm.
Yanzu gayatuhu ya shiga cikin hasken da ya karanta Alƙur'ani.
Mhm.
Saboda haka a nan idan muka ɗauka wannan janibi na wuta da ya amfani da ita, to wajibi ne sai ya biya ita ma.
Mhm. Mhm. To na'am.
Sai ya biya wannan wutar da ya amfani da ita.
Na'am. Mhm.
Don haka a nan zamin ne karatun Alƙur'aninsa ba zai sauke masa wancan haramun ɗin da ya amfani da shi ba.
Na'am.
Saboda haka nan abu guda biyu ne suka haɗu. Ya karanta Alƙur'ani kuma ya yi amfani da hasken haramun.
To. Mm.
Wannan haske na haramun da ya amfani da shi sai ya biya.
Mm. Amma karatun shi yana.
Yauwa, amma karatunsa yana mahallinsa.
To malam na'am, wasu suna kawo dalilin cewa ai me ake cewa abubuwan da ake misali na gwamnati suna ganin cewa kamar abu ne ai na talakawa ne kenan, ma'ana haƙƙin
In na talaka ne ai ba naka ne kai kaɗai ba ko? To kai yanzu kenan kai ka zo kai kaɗai ne talaka?
Gafata malam. Kamar suna ganin
Ko ba haka ba ne?
eh.
Ai ba kai kaɗai ne talaka ba ko?
Eh to na'am.
Yauwa, an aka ce abun na gwamnati ma'ana na kowa da kowa ne, to kai yanzu kai ka ɗau abin kowa da kowa kuma kai kaɗai kai amfani da shi.
Eh. Mm.
To ai da matsala kenan, ai ba naka ne kai kaɗai ba.
Gafata malam.
Ko?
Ahsanta eh.
In jama'a an ce kayan gwamnati na jama'a ne, sai ka je kawai ka ce na jama'a ne, sai ka ɗauka kai amfani da shi.
Eh, eh mushtaraka ne. Eh.
To yanzu kai ka ci haƙƙin jama'a kenan.
Mhm.
Tunda ai ba kai kaɗai ne jama'a ba.
Ba kai ɗaya ba ne ɗan ƙasa.
Jama'a ma'ana da kai da waninka.
Na'am akramakallah eh.
Ko? Amma kuɗin nan da za ka biya na wuta, na ruwa, ai akwai ma'aikatan da suke ita fa wutan nan kawai ba fa tsurowa take daga ƙasa ba.
Mhm. Mhm. Allah gafata malam.
Kawai shi kenan sai ka ga lantarki a gidanka.
Eh.
A'a, akwai ma'aikata, akwai na'urori da ake siyowa, akwai abubuwa da ake taimata hidima.
Mhm. Sosai. Ahsanta, ahsanta malam.
Haka ne ko? Haka nan ruwa da kake gani in ma an turo ruwa, shi ma ruwan nan ai ba kawai yana shigowa gidanka ba ne.
Mhm. Ba laifi ba ne.
Akwai kamfani, akwai ma'aikatu, akwai injina, akwai komai, akwai biyan ma'aikatan duk da wannan.
Ahsanta. Ƙwarai. Sosai. Mhm. Mm.
Haka ne ko?
Mhm.
To duk kuma ya za ka yi da waɗannan?
Allah gafata malam. Shi yana ganin ya ibi ne To babu laifi.
Ka gani? Yauwa, to ba sai ka tafi kogin ka je ka ɗebo ba?
Gafata malam. To malam muna godiya sosai.
Na.
To malam ina ta akwai amsa na gaba ko kuma wani saƙon na gaba shi ma za mu so a saka shi ne insha Allah.
To ba laifi.
Mhm.
Barkatu Malam Ibrahim, barka da asuba da hidimomi ya aiki al'amura. Sai tambaya ta ta biyu wadda nake cewa idan Allah ya ƙaddari ka waye gari, ka tashi kana mai azumi, uzuri ya kama ka,
Mhm.
to ka tashi da janaba ga jikinka kuma har rana ta fito, Baka samu ka tsarkake jikinka ba.
Mm.
Wannan azumin na wannan wuni ya yake?
Mhm.
Eh, bisa ga fatawa ta Said Kaya, menene mahangarsu dangane da abin da ya shafi wannan?
To ba laifi. Ba laifi.
Wasu na cewa in zawal bai yi ba kana iya kai sauri kai wanka kuma azumin ka na nan. Wasu kuma na ganin ban dai san ingancin wannan fatawoyin ba. Shi ne muke son a ɗan mana ƙarin haske akan wancan. Sai wancan magana shi raka'o'in in aka yi raka'a duk.
Na'am. To malam, kun ji saƙon wannan bawan Allah shi kuma.
Yauwa, idan mutum daman ca aka ce ai ta'ammudul baqa'i alal janabati.
Wayar gari da janaba. To.
Abinda malamai suke faɗa shine daga cikin abubuwan da suke karya azumi shine mutum ya ganganta janaba ta same shi da daddare, sai ya zamanto cewa maimakon wajibi ne ya yi wanka kafin alfijir ya keto, sai ya ƙi yin wanka.
Mhm. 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 Mhm.
Bai yi wankan nan ba har alfijir ya keto.
Da gangan yayi zamansa, eh. Mhm.
To a nan ne aka ce zai rama, zai kuma yi kaffara.
Mhm. Ya Allah.
Amma idan azumin watan Ramadana ne ko kuma ramuwar azumin watan Ramadana.
Mhm. To.
Ka gani ko?
Shi yake da wannan khususiyya.
Yauwa, azumin watan Ramadana ko ramuwar azumin watan Ramadana.
Mhm. To.
Amma idan ba ainihin ganganci yayi ba, ba ganganci yayi ba, a'a, bisa kuskure ne, mantuwa yayi ko sai ya zamanto ya wayi gari ya san janaba ta same shi da daddare, bai samu ya yi wanka ba sai ya manta ko kuma sai bacci ya ɗauke shi.
Da gangan ba ne. Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
To a nan na farko ƙad'an babu kaffara.
Mhm. To.
Amma na biyu mas'ala.
Mhm.
Na'am.
Ana a ce akwai wani malami sama layi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malami, barka da wannan lokaci.
Malam Abdullahi, ina gaisuwa.
Mhm.
Na'am.
Barka da azumi.
Alhamdulillah, muna jin ka, bismillah, da wa muke tare?
Sunana Muhammad sunana Muhammad Izil Arab, ina kira daga Plateau, Nigeria.
To
To masha Allah.
Ina gaida Malam Ibrahim Abdallah.
To madalla.
To yana jin ku. Mhm.
Muna amsawa, muna gaida ku sosai.
Ubangiji.
Bismillah.
Na'am.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai.
To
Mhm.
Lada malam, tambayoyi ne kamar guda uku, sai dai ina
Mhm.
Allah ya sa masa.
neman alfarma idan Allah ya sa ta ƙarshen ita ta fi tsayi za a
Mhm.
Na'am.
bani ko da nan ka ne in kira daga bayan kuma bayanin ya samu a cikin shirin shi kenan insha Allah.
Eh. Ba laifi, bismillah.
Kaman guda biyu ƙanana ne. Na farkon misali kaman kai bayanin Gadir jiya, to da yake mu muna ɗauka Gadir idi ne, so kuma na ji ka bayani cewa kaman ranar Maulidin Manzo sallallahu alaihi wa sallam azumi ake yi, kuma ranar Gadir ma azumi. To mu gaskiya mukan ɗauki Gadir da yake an ce idi ne, muna murna, mukan yi sabon dinki kuma mukan yi walima na cin abinci, mukan tara mutane wanda
Mhm.
Na'am.
har daga cikin yan uwan mu Ahlus sunna masu sukan halasta.
Mhm.
Na'am.
Kuma an aka yi bayanai na Gadir din lokacin ma gaskiya wasu suke fahimtar menene ma Gadir din.
Mhm.
So azumin ya fi cancanta a yi koko dai in muka yi walimar din ma ya dace insha Allah.
Hidima ga jama'a kenan. Mhm.
Yauwa.
Na biyu tambayar ita ce kamar shafa rob, yanzu mutum ya shiga can cikin hancin shi, tunda ba abinci ba ne ba abin sha ba, amma za ka ji rob ɗin ya shiga cikin azumi, zai iya affecting ɗin azumin mutum?
Mhm. Mhm.
Sannan sai tambaya ta ukun ita ce gaskiya mai ɗan tsayi ɗin, amma saboda ranar farko dan na yi ta kira Allah bai sa na samu.
Allah ya sa.
Eh.
Ranar farko, azumin farko, na ji kai bayani akan humusi, wanda har kai bayani cewa lallai makasudin yin humusi ba dan a karya mutum ba ne, domin a tsarkake dukiya ne, haka ne.
Na'am. Na'am.
So akwai janibin da zai kasance ma idan dukiyar za ta tagayyara za a iya cewa mutum ya
Na'am.
Mm.
haƙura ma da humusin, ko da da humusin a kai.
Na'am.
Na'am.
Amma wannan bayanin shine mutum ne yake kasuwanci misali, sai ya samu kamar wata ribar kafa za a biya shi daga baya wanda
Mm.
Mhm.
bai shafi Kaman kuɗin da ya kashe a kai ya gabata can can har ya samu riba ya yi kumusin shi, kuma daga baya wata ribar kafa ta biyo za a ƙara biyan shi wani kuɗi. To sai idan ya samu wannan kuɗin yakan cire kumusi. To amma a irin wannan business ɗin da yake yi, tunda kashe kuɗi yake, misali zan baka, kamar ya ciri kuɗi ne sai ya gayyato mutane daga Turai, ya biya musu jirgi, ya biya musu hotel, ya biya musu abinci, ya komai. So idan suka zo sai business ɗin sun yi kamar duk shekara suke, to sai shekaru kamar 3 ko 4 yana yi, sai ya kashe, misali zan ba da jimillar kuɗi, sai ya kashe kamar duk zuwansu zai kashe kamar miliyan 10 misali. To sai ya zamanto zuwa huɗu suka yi ba su samu abin da suke so ba, misali ko kayan zinari ne ko kuma kayan dutse ne mai kala, sai suka zo sai ba su samu ba, sai suka tafi, sai ya zamanto kamar ya yi asara kenan, bai samu komai a wannan zuwa suka yi guda huɗu ba.
Cikin wannan kasuwanci, eh.
Na'am.
Sai can wacce ribar kafar ta biyo na wanda ya yi kamar shekara 5 da ta wuce, sai ya samu aka biya shi wani kuɗi. To the same line of business zai ce saboda ya yi so huɗu sun zo bai samu riba a wannan zuwa ba, sai waccan ribar kafar ta biyo, sai ya bari sai ya mayar da kuɗin da ya haɗa ya yi wannan kasuwanci guda hudun, ba kuma shi kenan akan wancan ribar kafar, ko dai waccan ribar kafar daban take da shi wannan wanda ya yi guda hudun ya kashe misali kamar miliyan 40. So wa'annan bai samu riba ba sun tafi kenan, wancan ribar kafar.
Insha Allah. To malam muna fatan to zan ce taƙaita.
Na'am. To,
To alhamdulillah dai bisa duka alamun tambayoyin sun hito ko malam.
babu laifi.
Eh.
To ya ce daman ta wannan ƙarshe ɗin ita ce zai zama to to mu fara da ta ƙarshen kenan za mu fara.
Yauwa. Ita ce ahammu ta ƙarshen ko? Eh, ita ce magana kumasi.
To ai da yake kuma bai gama ita tambayar ba.
Eh, ma'ana ina fahimci maganar nahi shine.
Saboda kama akwai inda yake so ya kai a ciki. Ina ga lambar ya kamata a karanta a bashi ɗin, saboda wani da yawa ɗin in mutum bai gama faɗan ainihin tambayarsa ba, to sai ga an samu matsala.
Eh, to to eh, sai ya zama daga baya sai. Eh.
Kai ka bashi wata amsa daban, shi kuma tambayar da yake da ita daban.
To kuma daga baya sai ya ji yana buƙatar ƙarin bayani. To babu laifi malam.
Idan yana kusa yana jin mu yana iya rubutawa, ka gani +98 ko 961 ko
Eh. Lambar taku kenan wanda sai ya zama.
oh afwan sorry, +98 ko kaga wannan kenan da farko 910, wato 910, sai kuma 961, ko ka gani ko, sai 82, sai kuma 93.
To. To. To.
Yauwa.
Na'am. To ba laifi, muna fatan malami ya ɗauki lamba ɗin insha Allah.
Daidai na karanta ko Malam Abdullahi?
Allah gata malam.
Yauwa, bari in sake karanta.
Ko ku karanta da Hausa.
Na ji kamar ba daidai na karanta masa lambar ba.
Yauwa.
Kaga +98, haka ne ko, sai 910 ko sai 961, sai kuma 92, sai H3.
To. To. To.
Wannan ita ce daidai.
To babu laifi.
Yauwa, ta farko akwai ɗan kuskure.
To. Wannan ta yiwu akwai wanda ba su jin Turanci.
Yauwa, in ya ji to ya zan da yauwa.
Wato 90 bayan plus 98.
Yauwa, yauwa, shi plus ɗin ya ake cewa plus 98 ko ba haka ba?
Eh. Ga alamar ƙari.
Yauwa, sai 9 10, sai 961, sai kuma 92, sai 83.
Gata malam, eh. To babu laifi malam.
Yauwa, insha Allah.
Muna fatan dai duk sun riƙe da insha Allah.
Aha.
Na malam, to ban san wa'anga su za su ko ba su amsa kenan akan hidima ya kamata su yi ranar Gadir ko su yi azumi.
Yauwa, to ala ayyi halin maganar azumin yauwa yanzu wannan mafi maganar Gadir ɗin nan, maganar Gadir ɗin nan daman shi azumi muna faɗan azumi ne na mustahabbi.
To.
Mustahabbi kuma ana nufin cewa abin da ake so a yi in ba a yi shi ba ba matsala.
Eh, na'am.
Idan ya zamanto cewa rashin yin azumin zai fi isar da saƙo, domin shi wannan yin azumin ya koma gare ka ne, kai ne ka samu lada, amma akwai wata maslaha da tafi azumin kuma.
Eh, kai ne khas. Eh, na'am. Eh, na'am.
Wace maslaha ce? Shine za ka isar da wannan saƙo da manzon Allah ya ce falyuballigh shahidul ghaiba.
Eh. To shi wancan wani umarni ne daban-daban.
Yawwa, kaga don haka wannan muhimmancin isar da saƙon ya fi azumin.
Eh.
Saboda haka idan yin waliman nan a gayyato mutane su ci su hani'an mari'an, a isar musu da saƙon manzon Allah shine zai fi muhimmanci.
Eh. Su fahimci abin. Eh.
To yanzu azumin nan sai a ƙyale shi, a yi wannan walima ɗin domin a isar da saƙo na Ahlul Baiti ya fi muhimmanci akan saƙo, akan yin azumin.
Ahsant. Ba laifi malam.
Wannan kenan.
Gashi saura minti 1 malam.
Yawwa, tambaya ta biyu.
Yauwa shine akan
Ya yi tambaya uku ne ko?
eh Yauwa, shi shafar raf.
Yauwa, akan Yauwa, akan shafa rab.
Akan mai azumi.
Idan shi wannan rab ɗin ko mujarradin za a shafa ne a leɓe, ko kuma da za a shafa shi a cikin hanci, ba wani jiki ne da shi da zai shiga cikin a bakin mutum ya zama ya shiga ya haɗiye shi kamar a matsayin wani jiki ba, to ba shi da matsala.
To. To. To.
In mujarradin wannan Ƙamshin ne zai shiga mutum ya masa maganin ya buɗe masa wasu magudanan numfashi da suka toshe da irin wannan, to in haka ne kawai ba shi da matsala.
Ƙanshin shi. Eh, ta ga ta To.
Wannan ma in Allah ya da, saboda ana cewa lokaci yayi, in Allah ya so ya da gobe sai ya zama mun bashi cikakkiyar amsa akan wannan insha Allah.
Eh. Amsa kenan. To ba laifi malam. Muna godiya sosai.
Yawa.
Malam, ana cewa lokaci yayi kuma gashi ba a samu ma aka karanta saƙonnin da suka zo kuma insha Allah muna fatan dai za su ƙara haƙuri.
To ba laifi insha Allah. Insha Allah.
Malam, muna godiya sosai, Allah ya kai ku gida lafiya.
To ba laifi.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda ma wannan shiri, a nan za mu yi ban kwana da ku, sai dai kamar yadda muka sha faɗi cewa wannan shiri zai ci gaba da zo muku tun daga ranar Asabar zuwa yau Laraba kenan. Saboda haka muna fatan za a kasance da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa a daidai ƙarfe 10:30 na safe kamar yadda sanarwa ta gabata insha Allah. Muna fatan za ku ci gaba da bibiya da sauran shirye-shiryen da wannan tasha take kawo muku. Insha Allah, a madadin ne gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.